Jama'atul musulmi, muna muku wato barka da zuwa da channel namu mai suna Tech Genius XY. So a gurguje, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu ci gaba da wato bayani akan lesson namu na koyon Python programming. So za mu yi magana kan Python data structure. So mene ne Python data structure? Muna so wato kafin mu fara gaya muku abubuwan da muke so ku ɗauka a ƙarshen lesson ɗin nan, ku san mene ne Python data structure, ku san yadda za ku yi amfani da list da method nashi da su tuple da su set da kuma makamantansu, wato ainihin ku iya rubuta program wanda zai yi running tare da kowane kalan data type. So a taƙaice shi data structure wato wani wato ƙaton bokiti ne ko wani ƙaton abun da ke ɗaukan abubuwa da yawa, ko container ko bokiti ko kwano wanda za ka sa abubuwan da kake so a tsare ba tare da an samu matsala ba. So shi ne amfanin data structure. So shi wato yana storing datas ne ya kuma tsara su. So suna nan kala kala su data structure ɗin yanda za ka yi amfani da su. So na farko dai muna da list. So iya bayanin da za mu yi a nan iya akan list zai ƙare. So mene ne list? Shi list yana kan tsari ne kuma za ka iya canza abubuwan da ke cikin shi, yana ɗaukan abubuwa da yawa, su data type kamar su integer, su float, su string, wato lamba ko decimal number ko lamba ko kuma kalmomi, ko ma mene ne za ka iya sa mai a ciki. So a gurguje, ba tare da ɓata lokaci ba, bara mu koma cikin integrated wannan namu window namu kenan na Python. So za mu fara daga farkon code namu, okay. So bari in yi deleting history ɗin nan. Okay, to a taƙaice dai ga wannan list, wannan shi ne ake kira list, bracket ɗin nan guda biyu, sai kuma abubuwan da muka yi passing. Mun yi passing lambobi a nan, sannan mun haɗa su da string, wannan kalmomi kenan, letters, mun saka letter a ciki. Za mu iya sa abubuwa da yawa wanda muke so. Shi ne amfanin data structure ɗin list kenan. So ga shi nan mun yi saving nashi a matsayin my list. So za mu yi amfani da method ɗin da ke cikin list, yana da method da yawa. So akwai wanda ake kira append. Kamar yadda muka sani, za mu kira period ɗin nan, wannan dot dot ɗin nan ana kiran shi period, sai ka kira variable naka, sai ka yi dot append. So dot append wato za ka ƙara a ƙarshen list naka, za ka ƙara wani abu kenan a ƙarshe. So shi ne yanzu mun ba da abin da muke so mu ƙara, which is four. So za ka iya printing list ɗin haka ko kuma ka yi looping nashi kamar yadda muka yi amfani da for loop. Mun yi bayanin su for loop a wato ainihin bidiyon mu da ya gabata. So a taƙaicen taƙaitawa dai, wannan su ne ɗan ƙanana ƙananan bayani da ya kamata wato a ce mun yi. So yanzu za mu yi running wannan, za ku ga printing ɗin guda biyu ne, ɗaya yana cikin list, ɗaya kuma yana wato iteration. So ga na list ɗin, my list ɗin nan, ga printing nashi nan, wannan shi ne printing nashi. So wannan shi kuma for loop ne wanda muka yi bayani, yana shiga ya yi iterating ɗinsu ɗaya bayan ɗaya har da su ABCD a ciki. So wannan shi ne a taƙaice har da abin da muka yi appending, four ɗin da muka yi appending. So a taƙaicen taƙaitawa nan za mu tsaya a wannan, za mu je second one ɗin. So ga second method ɗin wanda extend. So shi extend kuma yana karɓar list ne, shi ma abin da append yake yi, amma shi yana extending abin da append yake yi, wato shi za ka iya passing abubuwa da yawa lokaci ɗaya a cikin list. Shi abin da yake karɓa, in ka kira list naka my list, sai ka yi period nashi dot extend kenan, sai ka yi passing list, ga list ɗin four and five a cikin bracket. So za mu yi test running wannan, sai mu ga mene ne zai faru. Zai ƙara four da five a ƙarshe, ga su nan four da five, ya yi test running nasu a nan. So wannan su ne ɗan guntun bayani. Yanzu za mu yi commenting wannan saboda mu samu mu yi bayanin na gaba. So na gaba kuma insert, za mu wato saka a daidai position ɗin da muke so, muna so mu sa wani lamba a cikin list namu daidai position ɗin da muke so. Mene ne position? Position shi ne inda wannan lamban ya tsaya ya fara kenan, yana farawa daga zero ne. One yana da position zero, index kenan, index zero. Two yana da position one, index one kenan. Three yana da position two, index two kenan. So haka bayanin yake. So yanzu dai za mu muna so mu saka, mun kira method ɗin, ga shi nan, dot wannan period, mun kira insert, mun sa position index kenan one, muna so mu saka value four. So in ka duba zero one, wannan one position ɗin one ɗin nan shi ne two yake, so two zai matsa baya saboda mu sa four. So yanzu muka yi test running, za ku ga gurin two four ya dawo gurin. So ga shi nan, na wannan position nashi zero ne, four kuma position nashi one. Yanzu position ɗin two ya koma two kenan.
So wannan shi ne ɗan taƙaitaccen bayanin akan insert. So za mu wato ainihin commenting wannan saboda mu samu mu ci gaba da bayanin na gaba. So remove, shi mene ne amfanin remove? Daga jin sunan mun san cirewa kawai yake yi shi dama remove. So zai cire wato abin da muke so, remove the first occurrence of the value. So wannan muna son mu cire two a ciki, so cikin list namu kenan za mu cire two. So mun yi passing two a ciki. So bara mu yi test running nashi mu ga. Ga shi nan ya cire two, ba two a ciki. So wannan shi ne ɗan guntun bayanin. Dama one, two, three sai A B ne, ga shi nan one, two, three, A B. So shi ya sa ainihin list ɗin in ka duba ga shi nan. So abin da remove yake yi kenan. So za mu wato ainihin mai da shi saboda mu samu mu je na gaba. So za mu je pop. Shi pop yana amfani da index kenan, kamar yadda na yi bayani, index position, position ɗin wato abubuwan su datas ɗin. So yanzu muna so mu wato ainihin cire according to their index kenan. So wannan one ɗin nan, zero, one, two kenan za a cire in ka saka pop kenan. So pop zai cire two, ga shi nan ya cire two ya dawo da shi. So bara mu yi deleting history ɗin nan saboda mu dinga gani da kyau. So wannan shi ne taƙaitaccen bayanin akan pop kenan. So shi method ɗin pop za ka yi passing index ne sai ya cire abin da kake so. So za mu yi wannan shi kuma index shi ma yana returning position ɗin element ne. So yanzu muka yi returning, muna so bara mu cire shi mu gwada index. So mun sa one, muna son mu ga wane data, meye index ɗin one. Muna da one a ciki, index ɗin one zero ne. So in ka zo zero one ne ke wurin. So wannan shi ne taƙaitaccen bayani. So yanzu bara mu je na gaba saboda mu samu mu yi bayani. So na gaban shi ne count. Shi count kamar yadda muka ji yana ƙirga wato ainihin abubuwan da muke so ne a cikin list namu. So yanzu in muka buɗe, mun yi sabon list, in ka duba za ka gani, saboda mu samu mu yi counting. Wancan ba count a ciki, babu abubuwan da suka repeating kansu. So amma a cikin sabon list ɗin nan muna da two two guda sau uku. So shi yasa muna son mu ƙirga two ɗin, iya two ɗin muke so mu ƙirga sau nawa suka zo a cikin list namu, sai muka kira dot count. So sai muna son mu yi print. Yanzu mun yi printing zai ƙirga two uku ne a ciki. So ka gani, ga shi nan three. So wannan shi ne taƙaitaccen bayanin. So yanzu za mu je ɗayan, sort. Shi sort wato ainihin yana gyaggyara su ne, yana zai arranging nasu, zai tsara su akan tsari a yanda ya kamata su zo daga ƙarami zuwa babba. So yanzu shi sort in mun kira shi zai yi arranging ɗin wannan list ɗin. Already shi ma mun yi creating sabon list saboda wato wancan ba kan tsari yake ba. So yanzu in mun yi running zai printing one, two, three. Ga list namu three, one, two. So wannan shi ne abin da shi sort yake yi. So a taƙaice za mu je reverse. Shi kuma reverse zai juya ne daga farko ya dawo baya, daga farko ya dawo baya, haka shi reverse yake, zai reversing ɗin list ɗin da ka ba shi. So a taƙaice za mu yi running ɗin wannan mu gani, zai dawo da su three, two, one. So wannan shi ne abin da reverse yake yi, kamar yadda sunan shi ya zo, yana reversing ne. So shi kuma clear, kamar yadda sunan shi ya zo, zai goge ne, zai goge duka list naka. So yanzu za mu yi test running ɗin shi. So shi baya accepting komai, kawai shi kiran shi kawai za ka yi just like that. So zai yi clearing list namu, za mu ga empty list a nan ƙasa. Ga shi nan, bara mu goge. So ga shi nan empty list. So sai su copy, copy iri wato za ka yi dot copy, sai ka passing wannan abubuwan da kake so, zai copy nasu. Sai sauran wannan ɗin ga su nan, su sorted, za ka iya kiran sorted dot sorted sai ka passing, ko kuma ka kira dot length ka yi passing list naka, dot max ka yi passing list. So duka wannan wato za ku iya try nashi ku ga abubuwan da suke. So a taƙaice dai inda muke so mu tsaya kenan a list. So a gurguje za mu je mu ci gaba da bayanin sauran banda list. Mun gama bayani akan list, saura su tuple, za mu yi wato ainihin presentation nasa mai zaman kansu, da su dictionary da su set da makamantansu. So mun zo ƙarshen bayanin namu, ga assignment naku. Muna godiya da lokacin ku. Mun gode, barkanku da wato ainihin sauraron karatunmu na yau.